Tofa turkashi! Masu sauraro, wasu rahotanni da suke iske mu a yanzu haka da yiwuwar dai ƙarshen takaddama tsakanin gwamnatin jamhuriyar Nijar da gwamnatin China akan abin da ya shafi ma'adanai ko kuma mu ce tattalin arziki, musamman ma abin da ya shafi man fetur, wanda wannan rashin jituwa dai iya yi sanadiyar koran manyan daraktocin kamfanin na ƙasar China kamar yadda muka sani dai a kwanakin baya, tare da dakatar da tura man zuwa tashar jiragen ruwan Kwatano wanda muka sani. To a yanzu haka dai ɗauke muke da sautin muryar Malam Bana Ibrahim, ɗan fafutuka mai goyon bayan gwamnatin CNSP, inda ya fayyace wa al'umma halin da ake ciki da kuma irin yadda aka sasanta akan abin da ya shafi tafiyar gwamnatin ta CNSP da kuma gwamnatin ƙasar China. Haka zalika ɗauke muke da wasu ƙarin rahotanni inda ministan kasuwanci ya ziyarci babbar kasuwa ta birnin Yamai kamar yadda kuke gani domin tattaunawa da su don magance dukkan matsalolin da suke fuskanta a harkar kasuwancinsu, domin ganin an bunƙasa harkar kasuwanci a jamhuriyar Nijar ɗin. Wannan minista je ya kai wannan ziyara ta musamman kamar yadda za ku ji rahotanni da muke ɗauke da su duk dai a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV a daidai wannan lokaci. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kuma bunƙasa tattalin arzikin jamhuriyar Nijar da ma sauran ƙasashen AES da ma Afirka baki ɗaya. Wannan za mu ce ai sauraro lafiya.
Nijar, inda aka kawo ƙarshen ja'in ja da ke tsakanin gwamnatin ƙasar da ta ƙasar China kan batun da ya shafi tattalin arziki, musamman a ɓangaren albarkatun man fetur da kuma ma'adinai. Wannan rashin jituwa da ya haifar da korar manyan daraktocin kamfanin na China da kuma dakatar da tura man ƙasar zuwa tashar jiragen ruwan Cotonou. Bana Ibrahim ɗan fafutukar fararen hula ne da ke goyon bayan gwamnatin mulkin sojan CNSP, kuma ya maci Ma'ila Isufu ƙarin bayani kan yarjejeniyar da aka cimma.
CNPC ta canza daraktanta. Ta san dama a lokacin da an samu saɓani tsakanin Niger da kamfanin nan, hukumomin Niger sun tambaya 'yan China su canza duk daraktoci na kamfanoni uku nan. To an fara deja, ita CNPC an sauya mata darakta. Na biyu, an samu ci gaba sosai bisa kan fanni biyu. Na farko, 'yan Niger su samu makamai wanda ke da ƙarfi a cikin kamfanonin nan. An ce daga watan January mai zuwa Niger na samu manya-manyan daraktoci a cikin kamfanonin nan. Na biyu, bisa kan a ba 'yan Niger kwangila daga alif 2026, an ce kamar kimanin bisa kan kashi 100, kamar 40 za su koma ma kamfanonin Niger. Kuma an ce a gaba za a kawo kuma gyaran fuska domin a so har wajen da kamar Niger na samu fiye da China, ga kamfanonin China. To kuma bisa kan kamar kuɗaɗen albashi, can ma an samu fahimtar juna, za a mai da duk ma'aikata bisa kan albashi daga January 2026.
Malam Bana Ibrahim, mun san cewa ko baya ga maganar tattalin arziki, a wancan lokacin gwamnatin Nijar ta yi korafi kan yadda ta ce gwamnatin ƙasar Sin na neman ƙulla mu'amala da 'yan tawaye da kuma 'yan ta'adda. Ko a ƙarƙashin wannan yarjejeniyar, baya ga maganar tattalin arziki, an nemi a warware wannan ƙulli?
A bisa kan yarjejeniyar da an ka samu jiya, ba ta shafi ba wannan harkar tsaro, harkar tattalin arziki na cewa daga lokacin da za a sa hannu bisa kan yarjejeniyar, Niger ta samu incin kanta a cikin mallakan man fetur da ke ake tasowa daga ƙasar Niger.
Bana Ibrahim kenan, mai fafutuka na da ke goyon bayan gwamnatin mulkin sojan CNSP a jamhuriyar Nijar.
Da ministan kula da harkokin kasuwanci na ƙasar ya ziyarci babbar kasuwa ta birnin Yamai domin jin halin da 'yan kasuwa suke ciki, a wani mataki na samar da wata dama ta buɗe hanyar tattaunawa a tsakanin ministan da 'yan kasuwa domin sanin irin matsalolin da suke fuskanta da ma hanyoyin da za a bi domin magance su. Wakilinmu na Yamai, Salisu Bukari, na ɗauke da rahoto.
Wannan ziyara ta ministan kula da harkokin kasuwanci da masana'antu na ƙasar ta Nijar Abdullahi Saidu a babbar kasuwa ta birnin Yamai ta ba da damar a tattauna da su 'yan kasuwa domin sanin takamaiman irin matsalolin da ke damunsu da kuma duba hanyoyi tare domin samun mafita.
En ce qui concerne l'activité même commerciale,
A game da batun harkokin kasuwanci, kowa ya san idan aka ce kasuwanci akwai batun shigo da kayayyaki da kuma biyan haraji, ko a can wajen duwan ko kuma haraji na ma'aikatar kula da haraji. To a nan 'yan kasuwa sun bayyana matsalolin da suke fuskanta, musamman ma a fannin gidan duwan idan kayansu sun shigo, musamman yadda a baya ake tsarin shigo da kayayyaki da ake kira kayan kwamba ya tayar da jijiyoyin wuya daga 'yan kasuwa.
Ça crée des difficultés.
Su dai 'yan kasuwa, baya ma ga matsaloli na cikin kasuwar kamar matsala ta tsaro da suka nema a inganta harkokin na tsaro, sun kuma taɓo matsaloli da suka fi addabar su kamar na fannin duwan ɗin ko kwastam da kuma haraji, wanda suka ce wannan matsala ita ce ta fi cinye musu tuwo a ƙwarya. Wanda a cewar Alhaji Abdullahi Hassan da aka fi sani da suna Alhaji Dudu, wakilin 'yan kasuwa na babbar kasuwa ta birnin Yamai, sai fa an yi haƙuri na wayar da kan 'yan kasuwa kafin ɗaukan duk wasu sabbin matakai a kansu.
Fuska in ka diba 'yan kasuwa kashi 80 da goma ba su yi lakwal ba. Shine muka ce a zo a diba mu gani abin da yake wa mu yi. Kuma game da harkar duwan, yanzu ka diba 'yan kasuwa, mutum ana gani akwai masu jika 250, akwai mai jika 500, akwai mai miliyan 1. A tattara su mutum 50 ko mutum 60 su ta yi Najeriya su yi kaya, su zo a sa ga konva ga sunan mutum guda wajen duwan. In an zo kowa a rarraba a ba su kayan su. To shine an ce wannan babu, sai dai in kaya sun zo a ce kowane mutum ya zo ya tsaya a yi maka awo da sunanka da nifikinka. Ba mu saba da wannan ba.
Ministan kula da harkokin kasuwanci da masana'antu na ƙasar ta Nijar Abdullahi Saidu ya kuma ja hankalin 'yan kasuwar da cewa lokaci fa yayi da kowa zai sauya tunaninsa, domin ana cikin tsari na sabuwar tafiyar ƙasar ta Nijar, wanda hakan yake nufin soke dukkanin miyagun ɗabi'u a maye gurbinsu da ɗabi'u na gari da za su sa ƙasa ta ci gaba.
Parce que il faut le dire, dans notre secteur, et de
Domin ya kamata mu gaya wa juna gaskiya a wannan fanni, mun saba da ƙananan ɗabi'u da ba su kawo wa ƙasa ci gaba, kuma lamari ne da ya gama ƙasa baki ɗaya. To gwamnati gwamnati ce, 'yan ƙasa kuma daidai suke, ya kamata kowa ya biya haraji wanda ya rataya a kan shi. Don haka waɗanda suke kukan cewa ba su ji daɗin sauye-sauyen da aka yi a fannin kwastam ko kuma ma'aikatar haraji, ya kyautu su bi hanya ta sauyi da ƙasa ta sawa gaba, shine bin doka.
avec la refondation, ils doivent être en phase avec la loi.
Sai dai da yake magana, Adamu Ismaila, mai kula da yada labarai na ƙungiyar ƙananan 'yan kasuwa ta ƙasar ta Nijar ta ADCM da su ba su cikin babbar kasuwar, ya ce wajibi ne fa lokaci zuwa lokaci a rinka haɗuwa da 'yan kasuwa ana tattaunawa.
Kar a ce 'yan kasuwa tsakaninsu da hukuma ko tsakaninsu da masu amsa haraji babu wata magana, sai kullum abun da zai haɗa su su kawo kuɗi ne. Ya kamata a riƙa hidda lokuta zuwa lokuta ana kiran wakilai na 'yan kasuwa da ƙanani da manya a sabko har ƙasa a riƙa ba su horo, ku ku san hakkinku na ƙasa, ƙasa ma ta san hakkinta bisa gare ku.
Sau tari dai wasu daga cikin 'yan kasuwar ta Nijar na taɓo batun da ya shafi rufe boda ko kuma iyaka ta Nijar da Benin, amma kuma daga nata ɓangare gwamnati na sanar da su cewa ta fi kowa son 'yan ƙasarta su ji daɗin walwala, amma a game da batu na tsaro wasu abubuwa dole ne ake dakatar da su komin daɗin su har sai lamura sun daidaita.
To wannan kenan. Ilahu Jalla mai duka ya shiga cikin lamarin kasuwancin al'ummar jamhuriyar Nijar, ya ƙara kare su da karewarsa, ya kuma ƙara bunƙasa wannan kasuwanci ya kuma tattalin arziki na jamhuriyar Nijar. Kamar yadda masu sauraro kuka saurara, batutuwa ne dai da suka shafi kasuwanci a faɗin jamhuriyar Nijar, inda ministan kasuwanci da kuma kula da harkokin kasuwanni ya ziyarci babbar kasuwa ta birnin Yamai, inda ya zanta tare da zama da 'yan kasuwan domin magance dukkan matsalolin da suke fuskanta da kuma kawo tattalin arziki mai ɗorewa a faɗin jamhuriyar Nijar ɗin. Haka zalika, tun a fari kun saurari Malam Bana Ibrahim inda ya kawo muku kaɗan daga cikin al'amuran da aka zanta tsakanin ƙasar China da kuma ƙasar gwamnatin ƙasar Nijar ɗin kan wata takaddama da ta kunno kai tun a kwanakin baya, wanda a yanzu haka dai ake sa ran an kawo ƙarshen wannan takaddama domin an samu yarjejeniya daga ɓangarori biyun, wanda muke roƙo Allah ya ƙara tabbatar da ci gaba a jamhuriyar Nijar, ya taimaki gwamnatin jamhuriyar Nijar, Ya taimaki 'yan Nijar baki ɗaya domin samun zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma haɓakar tattalin arziki. Wannan shine fatan. Allah ka taimake mu baki ɗaya, ka iya mana ba za mu iya ba. Ilahu jalla mai duka, ka taimake mu baki ɗaya, ka kawo mana ƙarshen makircin makirai da kuma yahudancin Yahudawa tare da munafukan cikinmu. Ilahu jalla mai duka, kai mana maganin su. Masu sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Da haka za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.